Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Karayar Arziki na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce aka fi sani da Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku daga Manha Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai wajen 11 ya ajiye wayar bayan ya kira Muktar, shi ma ya sanar masa. Dan yanzu sun kulle ta masu ukun nan, komai nasu tare yake. Har ya kammala wayar Asma'u ba ta leƙo ba. Ita kam a lokacin ma tuni ta yi barcinta, abin ya ba shi haushi. Ya shirin barci ya kwanta. Washe gari wajen ƙarfe 12 ya Umar ya shigo gidan, daga shago yake. Asma'u da Hasiya ne kawai a tsakar gidan. Hasiya tana daga kicin tana girki, Asma'u kuma tana zaune a kujera 'yar tsugunno tana ɗauraye kayan fodiyo. Hirar Fati suke yi suna dariya ya Umar ya shigo gidan. Asma'u ta masa sannu amma sai ya ɗauke kansa ya shige. Ta cije leɓenta na ƙasa don ita bata san laifin da ta yi ma ya Umar ba. Tun da safe yake ta wani ciccije mata. Lafiya lau yake magana da kowa a gidan amma ban da ita. Ci gaba ta yi da wankinta ba tare da ta bi ta kansa ba. Wani haushi ne ya kuma turnuƙe ya Umar. Har ya yi wanka ya fito Asma'u bata shigo ba. Inna bai ta ce ta leƙo daga windon falo ta kira Asma'u. Asma'u ta amsa tana miƙewa, hannunta ta ɗauraye a ruwa mai kyau sannan ta ce, Inna Baito ta mata dakuwa, kin ci gidanku Asma'u. Yanzu nan mijinki ya shigo. Amma ba za ki je ki ji matsalarsa ba. Baki Asma'u ta ɗan turo gaba amma ba ta ce komai ba. Inna Baito ta nuna mata hanyar ɗakin ya Umar. Tana mata faɗa, ku dai yaran yanzu sai ku haihu 10 amma babu hankali a jikinku. Ba dole ku sa mazanku ‘yan kalle-kalle a waje ba? Yo Allah na tuba, ai yanzu ake gidadanci a gidan aure ba da ba. Ita dai Asma'u tana jiyo mitar Inna Baito amma ta shige ɗakin ya Umar. A bakin gado ta iske shi yana shafa mai, ko motsi bai yi ba bare ma ya ɗago ya kalle ta. Tana nan tsaye har ya gama shafa mansa. Shiri ya fara cikin wata dakakkiyar milik ɗin shadda wadda ta sha brown ɗin surfani. Sabuwa dal ya ɗauko sabon takalmi sau ciki brown ya saka. Hularsa zanna bukar ita ma brown da ratsin milik ya ƙwama, ba ƙaramin kyau na ɗaukar hankali ya Umar ya yi ba. Yana cikin fesa turare Asma'u ta matso kusa da shi, ta madubi ya hango ta, don haka ya kuma tsare gida. Matsawa ta kusa da shi ta amshi turaren za ta fesa masa amma sai ya kauce. Idonta cike da ƙwalla ta riƙo hannunsa, ya fara ƙoƙarin ƙwacewa ta saki kuka. Tsayawa ya yi cak amma bai jiyo ba, cikin muryar kuka ta ce, haba ya Faruk, laifin me na maka haka da zafi da har na cancanci irin wannan hukuncin daga gare ka? Ni baki min laifin komai ba, ya faɗa yana ƙoƙarin zame hannunta daga nasa. Kuma riƙewa dai sosai tana kuma ƙara sautin kukanta. Baya son jin kukanta ko kaɗan amma dole ne ya nuna mata kuskurenta ko don gaba ta gyara. Kuma baya son jin kukanta ko kaɗan. Kuma ƙoƙarin zame hannun nasa ya ta yi saurin ƙanƙame sa ta baya, ya cije leɓensa sannan ya juyo da ita gabansa. Cikin tsare gidan nasa ya ce, ke da laifi amma kin fi kowa raki. Kin ga ki bar ni tafi, su Muktar na jira na a ƙofar gida. Ni dai sai ka faɗa min laifina. Tom ki bari idan na dawo sai mu yi maganar. Yanzu ɗaurin aure za mu je kuma ba ni kaɗai ba ne ba, gashi ma sai cuɗe min kaya kike yi ne. Kuma narkewa ta yi a jikinsa tana rera kukan, ya san halin kafiyar Asma'u sarai. Rungume ta yi cikin sigar lallashi ya ce, Tom ki yi haƙuri, idan na dawo zan faɗa miki laifinki kuma na yi miki hukunci, yanzu dai ki min uzuri na tafi. Kin ji my queen? Ya yi magana yana ɗago fuskarta, sun ba mai kyau ya bata a kumatu da goshinta. Da ƙyar ta yarda ta bar sa ya tafi. A falo suka yi salama da Inna Baito, ya fice, sai zabga ƙamshi yake yi abinsa. Sun halarci taron ɗaurin auren wanda mutane da dama suka halarta, amma wannan karon akwai bambanci. Babu manyan mutane kamar lokacin aurenta da ya Umar da kuma na Amir. Kun san yanzu rayuwar wani abun ma na ganin ido ake yi. Da ƙasa ta rufe idonka wani ya shafe ka a babin sabgoginsa kenan. To sun Lubna dai sun ga dahir don duk manyan ƙasar nan abokan mahaifinsu a wannan karan babu su kwata-kwata. A haka aka shaida auren Lubna and Hafiz, Suhaima and Ramadan. To Allah ya bada zaman lafiya. Lokacin da aka kammala ɗaurin auren, Ya Umar, Yazid, Muktar suka doshi gungun na abokansu. Wato Hafiz, Salman, Dr. Ja'afar, Alkasim, Kabir, Tasi'u da dai sauransu. Suna tsaye-tsaye sun sha anko cikin fararen shaddoji. Su a dole abokai masu haɗin kai da kuɗi. Assalamu alaikum. Salama siya Umar ta daki kunnuwansu. Dr. Jafar da ke ta kwasar dariya suna tsokanar Hafiz ango. Kusan a tare duk suka jiyo. Mamaki, al'ajabi, razana, duk ta saukar musu a lokaci ɗaya. Cikin murmushi siya Umar suke miƙa musu hannu. Haka suka dinga ba su hannaye tamkar sokaye. Tabbas ganin ya Umar cikin shiga ta kamala da dattako ta razana su. Haka ma ganin Muktar da ya Umar tare ya kaɗa hantar cikinsu, sai kuma ga Yazid ma. To wai yaushe ma Yazid ya samu Umar? Amma ko a wancan satin ya zo majalisa har yake tambayar su babu labarin Umar dai har yanzu ko? Su kuma suka shiga gulmar Umar ɗin a lokacin. Amma yau kuma sai ga Umar da Yazid har da Muktar, wanda ba su taɓa tunanin ya ma haɗa iri da ya Umar ba. Su dai su ya Umar Allah sanya alkhairi suke ta zubawa. Ya Umar ya sauke ƙwayar idonsa cikin ta Hafiz, fuskarsa ɗauke da wani murmushin mugunta. Angon Lubna, ka sha ƙamshi. Allah ya sanya alkhairi abokina, ina taya ka farin ciki gaskiya. Yana gama faɗar haka ya ɗauke idonsa daga kan Hafiz. Sosai jikin Hafiz ya yi sanyi. Ga wata kunyar Umar ɗin ta dabaibaye sa. Can ya tsinkayi muryoyin su Umar suna masa sallama za su tafi. Bai farga ba sai da ya hango ya Umar zaune a mazaunin direba. Yazid na gefensa, Muktar na baya. Duk cikinsu babu mai irin kwatankwacin motar can. Dr. Jafar ne ya fara jan tsaki lokacin da motar siya Umar ta shilla suka bar wajen. Ya ja wani tsaki, wai wancan wawan waye bashi mota ne? Salman ya wata dariyar mugunta, yo kai ma dai ka san ta munafikin can ne Yazid, ko kuma wannan da suke tare. Muktar yake kowa ma? Ya ja tsaki. Kabir ya ƙofa yana faɗin aikin banza kawai dan an ba shi aron kaya da mota, shi ne zai zo yana mana wata burgar banza da ba mu san asalin ba. Da ba mu san asalin balbela ba, da sai ta ce mana daga Masar take. Tasi'u da ya yi shiru yana jin su don shi tabbas jikinsa ya yi sanyi. Cikin sanyin murya ya ce, kai abokaina, anya kuwa Umar bai warke ba? Idan mun ce aron mota da kaya aka bashi, to kwanciyar hankalin da ke tattare da shi fa. Kun ga ko yanda Umar ya ƙiba da haske? Wallahi fatarsa har wani walƙiya take yi. Ni kamar ma ya fi ni kyan jiki ni da nake kwana na tashi a AC. Za su hayayyaƙo ma Tasi'u Alkasim ya dakatar da su kai, ku tsaya fa. Wallahi maganar Tasi'u gaskiya ce. Tabbas akwai wani abun a ƙasa dangane da Umar. Hafiz dai ya kasa cewa komai, su ma sauran kowa ya gum yana dogon nazari. Na ce, kowa dai ya daka rawar wani, ai ya rasa turmin daka tasa. A can kuwa siya Umar tun da suka tafi suke ta sheƙa dariya. Cikin dariya Muktar ya ce, wai kun ga idanun Hafiz kuwa? Ƙuru, ƙuru, ƙuru. Suka kwashe da dariya, Yazid ya ce, ai duk mamaki ya kashe su, ƙananun 'yan iska kenan. Wani abun ma sai sun ganka a kasuwa. Sai sun ganka a kasuwa Umar. Ya Umar ya yi dariya har da dukan sitiyari. Wai ni fa abin da ya bani dariya ma shine kallon da Tasi'u da Alƙasim suke min. Kai ka ce yau suka fara ganina. Ina kallon Salman har da taɓa gefen rigata ya ji wace shadda na saka. Haka suka yi ta hira suna dariya daga nan gidan Yazid suka wuce. A can suka ci abincin rana mai rai da lafiya wanda matar Yazid ta dafa. Dan yanzu alhamdulillah ta iya girki. Yanda siya Umar suka yi ta santi sai Yazid ya yi ta jin daɗi a ransa. Lallai shawarar Umar ɗin ta masa amfani don shi ya ce ya saka ta makarantar koyon girki. Gashi kuma shawararsa ta yi musu daɗi su duka don yanzu ko yawan faɗan nan ba sa yi da ita. Sai da suka yi sallar la'asar a masallacin unguwar su Yazid sannan Muktar da ya Umar suka taho suka bar Yazid a gidansa. Da sallama ya shigo gidan nasa, ganin takalma reras a ƙofar falon ya sa shi jan birki. Dan muryoyin mata yake jiyowa da yawa suna ta hira da dariya. Har ya juya zai koma sai ga Inna Baita ta fito daga banɗaki tsakar gidan. A'a, Umar ka dawo? I wallahi Inna ya gidan. Wani bikin ake ne haka? Dariya Inna Baita ta ce a'a, su Sa'adatu ne fa. Kallon takalman ya kuma ya ce Inna, amma na ga takalma ne reras. Har su nawa ne? Su shida ne. Fati, Rafi'a, Kaltume, diyar Inna Baita ce.
Sa'adatu sai kuma Saddiƙa matar Muntari. Oh, wallahi na ma zata wasu baƙin ne daban, shi da Inna Baita suka shiga. Saddiƙa na ganin sa ta tashi tana musu sallama don ta san ita ma nata mijin ya dawo. Gaisawa suka yi da ya Umar ta tafi. Shi ma ya zauna suka gaggaisa. Anti Sa'a ta ce, Umar, wannan ɗaukar wanka haka daga ina? Shafa kansa yana dariya idonsa a kan Asma'u da ke tsiyaya masa ruwan sanyi a kofi ya ce, Anti Sa'a, ɗaurin aure muka je wallahi. To fa, waye ya aure a irin wannan time ɗin haka? Ya Umar ya karɓi ruwan da Asma'u take miƙo masa ya ɗan taɓe bakinsa sannan ya ce, wani banza ne. Sai da ya shanye ruwan sannan ya juyo yana kallon sa Anti Sa'a da suka haɗa baki wajen faɗin banza kuma. Oh, sorry, wani abokina zan ce muku fa. To Allah ya sanya alkhairi suka faɗa a tare. Ya Umar ya miƙe tsaye ba tare da ya ce amin ba. Asma'u ta ce abinci fa. Shiru ya shige ɗakinsa. Anti Sa'a ta ce mata, tashi ki bi shi ɗakinsa. Wa ya gaya miki ana tambayar miji yana son abu a cikin mutane? Asma'u, Asma'u, na kula sai na yi training ɗinki gaskiya akan kula da miji. Shiru Asma'u ta yi ta miƙe zuwa ɗakin ya Umar tana ta tunane-tunane a ranta. Ita kanta tana ganin wataran kamar ba ta yin abin da ya kamata wa mijinta. To amma ta yaya za ta gyara? Gaskiya ita ma tana son ta ga suna rayuwa da mijinta kamar yadda ake yi a cikin Hausa novels. Abin na burge ta sosai musamman da ta kula ya Umar ɗan son soyayya ne. Ita ma tana son soyayya to amma sai ta rasa yadda za ta nuna ma ya Faruk ɗinta. Don ita mutum ce mai kunyar tsiya. Duk da ta ɗan yi karatunta har zuwa diploma, ya kamata kuma a ce kanta ya waye, amma matsalar da aka samu shine har ta gama karatunta ba ta da wata ƙawa. Ƙannenta su ne ƙawayenta. Wannan ya sa ba ta san wasu abubuwan ba da ya kamata tana yi ma mijinta don ya zama nata ita kaɗai. Kamar yadda Anty Sa'a ta ambata, to za ta nutsu don ta samu training ɗin kama ya Umar ɗinta a hannu ita kaɗai. Tunda ta shigo yake binta da kallon mamaki, shin me ke damun matar tashi ne haka? Tana tafiya tana tunani. Shigowarta ta kai minti 15 a tsaye amma alamu sun nuna masa ba mata tare da duniyarsu baki ɗaya. Hankalinta ya tafi zuwa wata duniya ta daban. Ya girgiza kansa tare da tasowa har zuwa inda take a tsaye tana ci gaba da saƙa wasiƙar jakuna. Bata ankara ba, sai ta ji an ɗalli bakinta. Cikin sauri ta saka hannunta ta dafe bakin, tare da kai dubanta ga mai mata wannan aika-aikar haka. Ya Faruk ne tsaye a gabanta. Ya cire kayansa daga shi sai vest da gajeren wando. Ya haɗe hannayensa a ƙirji idon shi ƙur a kanta. Ta sauke ajiyar zuciya a hankali sannan ta kau da kanta. Ajiyar zuciya ya sauke shi ma tare da warware hannunsa. Asma, kina da gyara sosai ta hanyar kula da ni. Wallahi, akwai abubuwa masu yawa da kike min ina jin daɗinsu da kuma yaba miki. Akwai kuma masu yawan gaske da idan kika yi min suna ɓata min rai. Ni dai a sani na mace kullum ƙoƙarinta yana kan tarairayar mijinta ne. Amma fa ke a gare ki ba haka ba ne ba. Tabbas abin da na gaza samunsa a baya sanda ina tare da Lubna, na same su a gare ki har ma mafiyansu. Sai kuma abin da nake samu ga Lubna, ke kuma ba kya yi min su. Asma'u, ni mutum ne mai son zama da wayayyiyar mace. Ba wai wayewa ta rashin kunya ba, wayewa irin ta zamantakewar aure. Ni fa a ganina idan har mace tana son mijinta ya zama nata 100% to fa sai ta zama mara kunyar ƙarfi da yaji. Ke kuma kunyarki tana cutar mu gaskiya. Da wannan magana da ya Umar ke yi, Asma'u na tsaye hannunta na zubar da idanunta na zubar da hawaye. Tabbas ta san akwai gazawa a al'amuranta na kula da mijinta. Amma tana buƙatar shawara, su duka kowa ya shiru. Ita tana kuka shi kuma ya tsira mata idanu yana kallonta. Amma ya kasa wani yunƙurin lallashinta. Sun kai tsawon minti 7 a haka, sannan ya Umar ya kama hannunta suka koma bakin gado. Suka zauna. Ganin kukan nata ba mai ƙarewa ba ne ya saka shi dawo ta jikinsa. Ya rungume ta sosai yana shafa bayanta alamar lallashi. Amma uffam bai ce ba. Nan ma sai da suka ja wasu lokuta, sannan Asma'u ta ɗago tana kallonsa. Yaya Faruk, don Allah ka yi haƙuri zan gyara. Ni ma kaina ina ji a raina akwai abubuwan da nake yi ba daidai ba. Amma rashin nunawarka ya sa ba na fahimta sosai balle na nemo hanyar gyaran. Murmushi ya Umar yana kamo hannunta, to yanzu na nuna da kaina mai Asma. Sai ki gyara ko? Na miki haka ne saboda kar a garin Sakacinki fa na hango wata a waje ta ƙwace miki ne. Ya magana cike da zolaya yana ɗage gira sama. Bakinta ta turo gaba, ni wallahi ka bar faɗa, Allah ba na son kishiya. A'a, in dai ba kika yi sakaci da riƙo na aiko za ta ƙwanƙwaso miki ƙofa. Dama ga ɗaki nan ina da shi. Jiba fa tun kayan da na tafi na barki da su ne a jikinki tun fa na wankan safe ne. Na san kuma ba za ki cire su ba sai wankan barci. Amma sanda kina amarya ba kya yin wannan ƙazantar. Tun daga dai cikin Fodiyo kika fara wannan abin, gashi nan yana son zame miki jiki. Shiru dai tana kallon hannayensa masu laushi da santsi da ke rintse da nata, ta san gaskiya ya Umar duk ya faɗa mata. Ganin ta yi shiru, ya ɗan girgiza hannunta, ki fa yi haƙuri. Ba da cin fuska nake faɗa miki haka ba, ina so ki gyara ni. Dan na zama naki ke kaɗai da yaranmu mai Husna. Ina son ki da yawa shi yasa ba na son wani abu ya zo ya saka son naki ya yi rauni a zuciyata, kin ji? Tun kina ƴar ƙaramar ki nake son ki har kika girma. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Manha Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.